أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallon mu da masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan yammaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka yi ya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarman shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine wato sirrin samun saukin wajen fushi, ko wanda yake da zafin zuciya, ko idan yara sun kasance kangararren yara ba sa jin magana, insha Allah idan aka yi amfani da wannan, Allah zai dawo da su daidai, kuma za su dinga yin biya ga iyayensu da yardan Allah. Za a iya yi wa yaro, kuma har manyan masu ma za su yi amfani da shi. Idan ko babban mutum yana da saurin fushi sosai, yana da zafin zuciya, baya ji da wuri, insha Allah idan aka yi masa wannan, in Allah ya so yadda zai dawo, za ga zai samu sauƙi wajen saurin fushi din da yardan Allah. Ko yara wanda suka kangare ba sa jin magana, insha Allah a yi amfani da wannan sirrin, insha Allah za a samu sauƙi kuma za su dinga jin magana iyayensu. Na'am. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kin bayanin wannan sirri mai albarka, ina waɗanda suke kiran mu a namba wayan mu. To, lokacin kira ya fara daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10:30 na dare. Kuma dan Allah, duk wanda ya san zai kira, ya kira abin da ya fara daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10:30. Wannan lokacin insha Allah idan ka kira, za mu daga dan mu amsa tambayoyinku. Kuma idan ka tura sako a kan WhatsApp number, insha Allah za a duba, amma zai ya kai irin kwana 1 ko zuwa 2, saboda sakuna din suna da yawa. Da Allah a yi mana afuwa, saboda kar ka je ka kira a ko da yaushe kuma in ba mu daga ba, kar ka yi fushi. Da Allah a yi haƙuri, jama'a ne suke da yawa kuma harkokin sun yi mana yawa. Allah ban ya samu dace. Na'am. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a daina mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maku kai tsayin da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ina waɗanda idan kana da yaro, ko mace ko namiji, ko kana da ɗa ko kana da ya, baya jin magananka, baya jin magana, kana magana kaɗan za ga ya ɗau zuciya, yana da zuciya, ya ɗau zafin zuciya. Insha Allah ka yi ƙoƙari ka yi masa wannan sirrin. Idan za ka yi shi alwala asuba da safe, idan za ka yi alwala asuba, ko ɗanki ko mace ma za ta iya yi wa ɗanta, namiji ma zai iya yi wa ɗansa. Ina fata an gane, za ka iya yi wa ‘yarki, namiji ma zai iya yi wa ‘yarsa. Da asuba idan za a yi alwala, sai a sami wani roba, sai a yi alwala din a ciki. Kamar yadda ake yi alwala da baki ɗaya, haka za a yi a cikin robar. Idan aka yi alwalan a cikin robar da baki ɗaya, sai ruwan sai a dan tace, za a iya dafa shi ma dan ya dan kunta. Idan ya kunta, sannan da shi sai a ringa yin rubutun Kul ya ayyuhal kafirun, wato suratul kafirun ya kenan, ana rubuta kafa bakwai kullum. Suratul kafiruna, kul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu, zuwa ƙarshe, shine za a ringa rubuta kafa bakwai. Da wannan ruwan alwalan inda aka wanke, da ruwan alwalan da aka yi inda aka tace, da shi ne za a ringa wanke rubutun kullum. Idan za ka yi alwala ka ringa yin haka, da shi ne za a ringa wanke wannan rubutun. Sai ana ba wannan yaron ya dinga sha da safe kafin ya ci komai.
Insha Allah ko yarinya ce take da zafin zuciya, a ringa bashi. In Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, sai ka ga wannan zafin zuciyan ya ragu da yardan Allah. Wannan sirrin mujarrabu ne. Kuma idan ko almajiri ne kai, idan aka zo gurinka ko babban mutum ya zo gurinka ya ce yana da zafin zuciya haka, yawan saurin fushi kuma fushi masu yawa, insha Allah ka yi alwala ka yi masa haka, insha Allah idan kana bashi, insha Allah sai samu sauƙi wajen fushin. Amma in dai ɗanka ne ko yarki ne, in dai ɗanka ne ko yarka ce, kuma in dai ɗanki ne ko yarki ce, kai ce za ki yi alwala, sai ki yi da alwalarki, sai ki ringa bashi yana sha. In Allah ya so yadda za a samu sauƙi. Amma idan aka wanke rubutun sa dan sa gishiri kaɗan, a ringa sa gishiri kaɗan, sannan sai ya sha. In Allah ya so yadda zai daina waɗannan abubuwan, kuma zai ringa yi wa iyaye biyayya, zai yi maka biyayya kuma zai yi maki biyayya da yardan Allah. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirrin albarka. Inda akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana sako a kan WhatsApp number mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kare a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen ya dinga zo maka kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa da nasara dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.